Me yasa ka zaɓi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa? Kuma me ya jawo rabuwar kai da aka samu a ADC wanda ya shafi Atiku Abubakar har ya sa kuka ɗauki waccan mataki?
That decisions.
There was no disagreement within.
Babu rikici a cikin jam'iyyar ADC. A kullum ina cewa akwai mutane nagari a jam'iyyar wadda na bari. Misali, shugaban ADC David Mark babban mutum ne a wajena, kuma ina girmama shi.
Chairman of ADC, Is a respected elder brother whom I will remain respectful as long as I'm involved in Nigerian politics and as a Nigerian. Atiku Abubakar is my leader.
Atiku Abubakar shugabana ne, kuma mutum ne da zan ci gaba da girmama shi har zuwa ƙarshen rayuwata.
Elder brother. So
Da ya samu wasu matsaloli na shari'a da suka janyo cece kuce, kuma har yanzu ana ci gaba da fuskantar su. Akwai kuma wasu batutuwan da suka fi ƙarfi na.
Issues
Don haka, domin kaucewa ƙara haifar da rudani, kawai sai na yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar. Ni da Rabi'u Kwankwaso don mun tattauna ƙwarai kan yadda za mu yi aiki tare saboda ciyar da Najeriya nan gaba. Muna da ra'ayi iri ɗaya akan hidimtawa Najeriya da al'umma.
In living
Kwankwaso ya yi imani da fitar da mutane daga talauci ta hanyar ilimi da ba talakawa dama domin su bunƙasa rayuwarsu da kansu. Ni ma imani na kenan.
Come together
Kuma ina ganin wannan shine abin da Najeriya ke buƙata. Idan ka zuba jari a fannin ilimi, za ka samar da al'umma mai ilimi da kuma ƙwarewa. Kuma wannan shine ginshikin ci gaba na kowace ƙasa.
Also believes in pulling people out of poverty. He believes that a child of nobody.